Yahuda ya ce maka Isra'il, daidai yake da Balarabe ya ce maka Abdullahi, daidai yake da kai kuma a Hausa ka ce bawan Allah. To Annabi Yaqub shi ake kira da bawan Allah, Isra'il. To ‘ya'yansa guda 12 su suka haifi ƙabilun Yahudawa 12, wanda daga cikinsu akwai Yusuf. To shine Allah yakan kira ‘ya'yan Banu Isra'il, ma'ana jikokin Annabi Yaqub, wannan ƙabila guda 12, sai ce Bani Isra'il, ‘ya'yan bawan Allah. To ku tuna yayin da muka yi alkawari da ‘ya'yan bawan Allah, ma'ana Banu Isra'ilawa, cikin abin da alkawarin ya kunsa, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Wannan shine alkawarin farko. An gane ko? Kalmar la ta'buduna illa Allah labari ne, ba umarni ba ne. Kamar ka ce ne ba kwa bauta wa kowa sai Allah. Kaga ba kwa bauta wa kowa sai Allah labari ne, to amma labari ne mai kunshe da umarni, domin cikin salo na Larabci akan ba da labari amma ma'anarsa shine umarni. Ubangiji ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Farkon ɗakin bauta da muka sanya a doron ƙasa dan ai mana bauta a ciki, inji Allah, lallazi bi Bakka, shine wanda yake Makka, Ka'aba kenan. Ka'aba ita ce ɗakin farko na bauta a duniya wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a yi masa bauta a wajen. Bayansa akwai masallacin Kudus wanda yake Palestine, bayansa sai masallacin Madina na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce fihi ayatun bayyinat, a wannan ɗakin bauta da ke Makka akwai ayoyi waɗanda suke a fili, abubuwan da suke nuna maka girman Ubangiji da kuma cewa lallai shi ya ce a yi wannan. Daga cikin ayoyin makamu Ibrahim, dutsen da Annabi Ibrahim ya rinka takawa lokacin da zai gina Ka'aba, wanda yana nan yanzu an sa shi a gefen Ka'aba, an sa shi a wani gidan gilas wanda aka yi masa roɗi-roɗi ko aka yi masa kwalliya da ruwan gwal. Idan mutum ya gama ɗawafi guda bakwai zai zo wajen yayi sallah, wattakhizu min maqami Ibrahima musalla. To asalin in ka lura da kyau, in ka je wajen, cikin gilas ɗin zaka hango wani dutse. Dutsen a kansa Annabi Ibrahim ya rinka takawa a matsayin kafir lokacin da ginin Ka'aba ya yi tsawo. To lokacin da Annabi Ibrahim yake taka dutsen, sawun kafarsa ya fito. Allah ya aje haka ne don ya zamo alama ga 'yan baya, in an gaya maka labarin a ce maka gashi ma je ka gani don ka daɗa imani. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga garin Makka, kana aminan, ya zama amintacce a shari'ar musulunci, ma'ana ba za a taɓa shi ba. To cewa wa man dakhalahu kana amina labari ne, amma labari mai kunshe da umarni. Abinda Allah yake nufi, wa man dakhalahu fa aminuhu, duk wanda ya shiga ku ƙyale shi. Yanzu da zaka raraki wani ya tafi a guje, yana shiga Ka'aba ya sha. Labari ne amma da umarni. To a nan ma la ta'buduna illa Allah, ba kwa bautawa kowa sai Allah, abin nufi kar ku bautawa kowa sai Allah. To wannan kuma shine mafi girman umarnin da Allah ya yi a cikin Alƙur'ani. Babu wani umarni da Allah ya yi a Ƙur'ani wanda ya kai kar a bautawa kowa sai shi girma, babu. Shi yasa Allah yake ba mu labari kowane annabi da ya aiko, wannan shine umarnin farko da ya bashi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mun aika wa kowace al'umma da manzo da saƙon a bauta wa Allah, a nisanci bautar wani Allah, ma'ana kar ai shirka. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ban aiko wani manzo ba kafin ka face sai da na yi wahayi gare shi cewa ya gaya wa mutane babu wani abun bautawa da gaskiya da cancanta sai ni, a bauta mu. To da ka cewa la ta'buduna illa Allah ta fuskar ma'ana daidai yake da la ta'budu illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Sai dai can an kawo da sigar khabar, amma ma'anarsa shine al'amru, kamar yadda Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku hada shi da kowa. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. An gane ko? Da haka bautar Allah tare da tauhidi shine mafi girman umarni da Allah ya yi, ba gare mu mu kaɗai ba, ga dukkan wata al'umma a duniya.
Yahudawa an gaya musu wannan, Nasara an gaya musu wannan, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Ibrahim, Salihu, Shu'aibu, dukkaninsu. Shine Allah yake ba mu labari ma a wasu wajaje a Qur'ani daki daki, filla filla. In walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, wa ila Adin akhahum Huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, wa ila Thamud akhahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wannan shine asalin addini. Tauhidi ba a saɓani a cikinsa. Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa hadha huwa a'la al-huquqi wa a'zamuha. Wannan shine mafi ɗaukakar haƙoƙi kuma shine mafi girma haƙƙin Allah akan bayi na a kaɗaita shi da bauta. Sai ce wa huwa haqqullahi tabaraka wa ta'ala, wanda shine haƙƙin Allah mai girma da ɗaukaka, ay yu'bada wahdahu la sharika lah, na a kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Mu'adh dan Jabal. Mu'azu yake cewa kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama zata yau. Wata rana annabi ya goya ni akan dabba muna tafiya, sai ce ya Mu'az, ya kai Mu'azu. Mu'azu ya ce qultu labbaika wa sa'daik, sai na ce ya ma'aikin Allah, na amsa, na ƙara amsawa. Sai ce atadari ma haqqullahi alal ibad, ka san me haƙƙin da Allah yake da shi akan bayinsa? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai na ce Allah da ma'aiki kaɗai suka sani. Sai manzo Allah ya ce haqqullahi alal ibadi, haƙƙin Allah akan bayi, Allah yushriku bihi shay'an, kar su haɗa shi da kowa a cikin bauta. An gane ko? Wa haqqul ibadi ala Allah, su kuma bayi in dai suka yi wa Allah tauhidi, ba su shirka ba, ba su haɗa Allah da wani abauta ba, to shi kuma Allah haƙƙin da ya lizumta wa kansa game da bayi, Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a, ba zai wa wanda bai masa shirka ba azaba. A wani hadisin na Abu Zar al-Ghifari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna. Malamai suka ce ana nufin koda ba ta farar ɗaya ba, mutum zai mutu yana ayyukan sabo, amma in dai ba su kai shirka ba, to watan wata rana sai Allah ya sa shi aljanna, koda da farko ya kai shi wuta. Amma in dai kaga mutum an sa shi a wuta an rufe, an ce khalidina fiha, ba zai fita ba, to da shirka ya mutu, ko mun kankantarta. Domin Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa in dai an masa shirka, amma duk abin da bai kai shirka ba yana gafartawa ga wanda ya ga dama. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Abu Zar ya ce nace da manzon Allah, wa in zana wa in saraka, in mutum ya mutu baya shirka, ko yana zina ko yana sata, za a sa shi a aljanna? Manzon Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko yana zina ko yana sata. Cewa ko yana zina ko yana sata ana nufin zina da sata ba su kai shirka ba. Amma yau zaka sha mamaki, mushriki sai ya rinka yi wa mai zina kallon kafiri, bayan shine tantagaryar kafiri. Mai zuwa wajen boka sai ya rinka kallon ɓarawo shine mai laifi, shi ba mai laifi ba ne. Taka sata ta fi tasa, domin kai Allah kake wa sata. Zaka mu gane girman shirka. To sannan cewa ko yayi zina ko yayi sata, ba fa lasisi ake bayarwa na kaje kai zina kai sata ba. Kar ka fahimci haka, in ka fahimci haka ka fahimci kuskure. Amma ana so a nuna maka ne zunubai mataki mataki ne, akwai mafi muni, akwai mai ɗan sauƙi sauƙi wai kibiya a ido. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa wa in zana wa in saraka. Shi kansa Abu Zar yayi mamaki, wa in zana wa in saraka, sai da ya maimaita sau uku. Ma'aikin Allah kace zai shiga aljanna ko yana zina ko yana sata? Qala wa in zana wa in saraka. Ana uku manzo Allah ya ce ala ragami anfi Abi Zar, ko Abu Zar baya so, wannan alƙawari ne Allah ya yi. Da haka ya ƴan uwa, wannan yana nuna mana girman haɗarin shirka. Mu guji shirka, ko mun ƙanƙantarta ko mun girmanta. Yana daga cikin shirka rantsuwa da wani Allah. Ko waye wannan wani Allah fa? Ko annabi ne kace na rantse da annabi, shirka kai. Manzo Allah ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka. Sai dai ba shirkar da take fitar da kai daga musulunci ba, amma dai ita ma sunanta shirka. Da haka ka batta. Riya shirka ce, yin aikin Allah dan wani Allah ya gani. Manzo Allah ya ce al yasiru min ar-riya'i shirk. Riya ko mun kankantar ta shirka ce. Ka kulla wata laya a hannu za ta baka tsaro da kariya, ka sa wani zobe na sa'a ne, ka sa wani kahon rago na tsaron gida ne, duk shirka ce. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Manzo Allah ya ce man allaka tamima faqad ashrak.
Duk wanda ya raya laya ko sakandami ko guru to yana shirka. An gane ko? Allah ya tsare mu da shirka.
Amin. Ba da lada.
To bayan mafi girman haƙƙi wanda shine haƙƙin Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa bil walidaini ihsanan, iyaye biyu kuma a kyautata musu. Ma'ana hatta a addinin Yahudanci, a addinin Nasaranci ana girmama iyaye bayan tauhidi. To amma me yasa za mu ga da yawa daga cikin waɗanda ba musulmi ba suna da ƙarancin biyayya ga iyaye, ba sa ɗaukar iyayensu da kima da daraja da mutunci? Yanzu idan ka je ƙasashen Turawa inda ake ganin su suka fi wayewa, ka kalli yadda 'ya'ya suke mu'amalantar iyaye, mu'amala ba kyau, ba kulawa. Idan yaro ya zama ɗan shekara 18 ya zama mutumin kansa, za a raba shi da iyayensa, ba su isa ba su gaya masa ba daɗi. In suka gaya masa abin da baya so zai iya kai su ƙara. Ɗan da ya fi kowane ɗa biyayya shine wanda zai ɗau iyayensa ya kai su gidan raino na gajiyayyun tsofaffi. A shekara in shekara ta ƙare ya kawo musu fulawa. Wannan shine ɗa mai albarka a Turai. Mu ba haka musulunci ya ce mana ba. Musulunci ce ka girmama iyayenka, ka mutunta su, ka martaba su. Wannan yana daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora maka, yana daga cikin alƙawarin da Allah ya yi da bayinsa cikin littattafansa da kuma shari'ar da ya aiko annabawansa da ita. Shi yasa babu wanda yake girmama iyaye sama da wanda yake addinin musulunci kuma yake bin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji madaukakin sarki ya haɗa haƙƙinsa da haƙƙin iyaye don ya nuna girman haƙƙinsu, ba wai don su ɗin daidai suke da shi ba, a'a, amma dai in ka cire haƙƙin Allah a duniya a kanka, to ba haƙƙin da yake da girma wanda ya biyo baya sai haƙƙin iyayenka. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Duk inda Allah ya ce ai masa bauta sai ya ce kuma a kyautata wa iyaye. To da haka haƙƙin iyaye yana da girma akan bil adama. Iyaye guda biyu, uba da uwa. Kalmar walidu a larabci ana nufin mahaifi da Hausa. To amma Larabawa suna da wani abu da suke ce da shi taglibi. Akwai tasniya, akwai taglibi. Tasniya a mai da abu ya zama biyu a madadin ɗaya cikin lafazi ɗaya. An gane ko? Kaga mu a Hausa ba mu da wannan. Bahaushe ba zai ce da kai uba biyu ba, sai ya ƙara lambar biyun. To ba da lambar biyun ba, kawai ka ce uba a gane biyu kake nufi. Shine dual plural. Larabawa suna da shi, shine tasniya. Walidani ana nufin uba guda biyu. Kaga mu sai da muka ce guda biyu sannan aka fahimta. To su suna da wannan. To sannan kalmar walidan ba ana nufin uba uba ba, a'a, uba da uwa. Domin duk ɗan adam uba da uwa ne suka samar da shi bayan ƙudurar Allah, da namiji da mace. An gane ko? To amma a larabci a nan sai aka rinjayar da ɓangaren namiji akan ɓangaren macen. A sunan ko a kalmar kwata-kwata babu lafazin uwa. Ba a ce ba uba da uwa, sai aka ce uba biyu. To uba biyu ko ana nufin uba da uwa, ai ba uba da uba ne suke ba da ɗa ba, uba da uwa ne. To yanzu an ɗauki uwa an sanya sunanta a cikin na uba kuma an ninka ya zama biyu. Wannan shi ake kira da taglibi. Larabawa suna da wannan dan taƙaice magana, kamar rana da wata, a madadin su ce da kai ashamsu wal qamaru, rana da wata, kaga kalmar ta yi tsawo, sai su ce qamarani, wata biyu, ana nufin wata da ‘yar uwarsa mai rana. Kamar zuhurani, az-zuhur wal asru, maghrib, azhar da la'asar. A madadin balarabe ya tsawaita maka magana kawai ce az-zuhur wal asr, azhar da la'asar, sai ce zuhurani, azhar biyu, ana nufin azhar da ƴar uwarta la'asar. An gane ko? Kamar isha da magriba, a madadin balarabe ya ce maka isha da magriba sai ya ce isha'aini, isha da ƴar uwarta magriba, ya haɗe su a cikin sunan ɗaya. Kamar umarani, ana nufin Abubakar da Umar. To wannan shine at-tasmiyatu ma at-taglib. Anan Allah ya ce iyaye biyu a kyautata musu, yana nufin uba da uwa, ba yana nufin uba namiji biyu ba. An gane ko? To sannan cewa a kyautata wa iyaye biyu, shin ana nufin a raba musu kyautatawar 50-50? Uba kai masa 50, uwa ma kai mata 50? Ba haka ake nufi ba. Me yasa muka fahimci ba haka ba? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda Qur'ani kadai mutum zai karanta game da haƙƙin iyaye, to abin da Qur'ani yake nunawa a raba musu biyu, uwa 50, uba 50.
Yanzu ka ɗauka kana da ₦1000 za ka ba iyayenka, to inda da Ƙur'ani kaɗai za ka yi aiki ba sunna, to za ka ba babanka ₦50 ne, ka ba babanka ₦500, ita ma ka ba ta 500. Domin Ƙur'ani ya nuna su biyu za a kyautatawa, kenan a zahiri a raba musu daidai da daidai. To amma kuma sunnar manzo Allah ta nuna ba haka ba, wanda shi manzo Allah shine mai bayanin mai Qur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Mun saukar maka da Qur'ani dan kai wa mutane bayani. Wani mutum ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi ahaqqu bi husni sahabati, waye cikin mutane yafi haƙƙin in kyautatawa? Qur'ani ya ce a kyautatawa iyaye, bai faɗi wa yafi haƙƙi ba. To shi wannan mutum ya zo yake tambayar annabi wa yafi haƙƙi, sai manzo Allah ya ce ummuka, uwarka. Ya sake tambaya ya ce thumma man, sewa? Ya sake cewa ummuka, uwarka. Ya sake tambaya thumma man, ya sake cewa ummuka, uwarka. Sai da ya ce masa uwa sau uku, sannan a na huɗu ya ce thumma abaka, sai babanka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kenan idan rabon za a yi 75 25 za a raba. Kila iyaye maza su yi kishi, ya haka haka. To an duba raunin ita mace ne da ɗawainiyarta. Ɗawainiyar da mace ta yi wa ɗa wajen samuwarsa ta fi haɗari a kan ɗawainiyar da namiji ya yi. Imamul Qurtubi ya ce hikimar da ya sa haka, ita uwa a wajen samuwar ɗa tana iya rasa ranta. Yau da dama za ka ji an ce ta mutu wajen naƙuda ko ta mutu bayan ta haihu, amma baka taɓa jin an ce wani uba ya mutu saboda matarsa ta haihu ba, saboda ƙarfin hali.
Ba da lada.
Shi ba zai mutu saboda matarsa ta haihu, sai dai wata cuta ta kashe shi, amma ba haihuwar matarsa ba. Tabbas shi ɗawainiyarsa ta kuɗi ce, to amma duk ɗawainiyar da za ka yi da kuɗi, wanda zai ɗawainiyar rai ya ɗara ka. Wannan shi Allah ya duba. Sannan su iyaye mata suna da rauni, su abin a tausayawa ne, su kaza su kaza. Sannan a lokaci guda kuma in ka fahimta kai ɗin gata aka yi maka. ‘Ya'ya sun fi raina iyayensu mata, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Shi yasa akwai hadisai da dama da manzo Allah ya ta jan kunnen ‘ya'ya akan kula da iyayensu mata. Yana daga cikin fitinar ƙarshen zamani raina iyaye mata, uquqal ummahat, uququl ummahat, saba wa iyaye mata, saboda ana ganin suna da rauni an raina su. Akwai uwar da zaka ga ko ta yi faɗa ko ta yi kuka ɗanta dariya yake saboda ya raina ta. Tana dukan ma dariya yake yi. Akwai uwar da zaka ga tsoron mata wa ɗan faɗa take yi, a madadin shi ya tsorace ta, ita take tsoronsa. Amma wani uban ko bai ce in ba, tsoronsa ake yi. To kaga shi wannan ba ka ce ma a kyautata masa ba. Kura ma ta san gidan mai babban sanda, kar a kyautata masa man a gani, ba sai a ji a jika ba. Wani ɗan da an ce ga babanka nan kawai ya isa, ba sai ya ga uban ba. Ko da an ce zan gaya wa babanka ya isa, shi kenan. To sannan ita uwar da aka ce shi ɗan ya bi ta, ita kuma sai aka ce ta bi ka, ba shi kenan ba. Kai da kaya duk mallakar wuya. Yanzu mu kaddara ka zo za ka ba mahaifiyarka ₦75 a cikin 100, shi kuma baban za ka ba shi 25. Ya zira ma ido, sai da ya bari ka ba shi 25, ka ba ta 75, sai ce to ke kuma kawo naki. Ƙarshe duk ɗarin wajen wa ta koma? Wajen mai gida. Da haka kada uba ya ɗauka cewa a nan kamar musulunci ya mai da shi baya. Kuma mu sani musulunci ya zo ya tadda ƙalubale da mata suke fuskanta. Ana yanka su, ana binne su da rai, ane musu kaza, ba a ba su gado. Su kansu an mai da su kayan gado, raba su ake yi. To shi yasa musulunci ya kwatar musu yanci. To amma abin mamaki a yau zaka ga wasu suna kururuwar wai musulunci ya danna haƙƙin mace. Abin tambaya, wani haƙƙin? Haƙƙin kar ta fita tsirara? To yanzu wannan shine haƙƙi ku a wajen ku? Haƙƙin kada a tozartar da ita? Yanzu ku wannan shine haƙƙi a wajen ku? Haƙƙin a mai da ita kayan gado? Haƙƙin a kashe ta da ranta? Wannan shine haƙƙi? To da haka dai musulunci ya umarce mu da mu girmama iyayenmu. Kuma kamar yadda na faɗa, ba wanda zaka ga yana girmama iyayensa, yana mutunta su, yana musu abin da Allah ya ce a yi musu kamar wanda yake bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a cikin musulmai. Yanzu galibin shehunnan ɗariƙa abin da suke nuna wa mutane a bisu, sun fi nuna wa mabiyansu girman su sama da girman me? Iyaye. Sai kaga ɗaya watsar da ubansa, amma je yana ta bauta wa shehi. Ba zai ba ubansa ko sisi ba, amma zai je duk abin da ya samu ya zazzage wa shehi. Ai mu shehunan mu su suka nuna mana Allah su, to ubanka kuma shi ya haife ka. Ba sai da aka haife ka ka san Allah ba ya nuna ma Allah, in baka zo duniya ba kuma fa. Da haka ba wanda yake da haƙƙi akan ɗa in ka cire Allah sai iyayensa. Idan an ce Allah, Saboda ana shigar da haƙƙin manzon Allah cikin haƙƙin Allah, dan shi haƙƙin Allah baya kammaluwa sai an haɗa da haƙƙin wa? Manzon Allah. Kalmar shahada ba ta cika sai ka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Shi yasa Allah ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Shi haƙƙin manzon Allah ana lunkume shi ne cikin haƙƙin Allah subhanahu wataala. To in ka cire haƙƙin Allah da ma'aiki a kanka kai bil adama, babu wanda yake da haƙƙi kamar iyayenka. To da haka Ubangiji ya ce mun ce da banu Isra'ilawa wa bil walidaini ihsanan, iyaye guda biyu ku kyautata musu. Kalmar ihsanan masdari ne, abin nufi ku yi musu iya abin da kuke iyawa da sunan kyautatawa. Ɗa ba zai taɓa iya biyan iyayensa haƙƙinsu ba, sai dai yayi abin da yake iyawa da sunan kyautatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗa ba zai iya sauke haƙƙin da iyayensa suke da shi ba a kansa na kyautatawa, sai dai in ya same su bayi ya sayo su ya ‘yanta. To malamai suka ce ai ba zai yiwu ba iyayenka suna bayi kai ka zama ɗa. In iyayenka bayi ne kai ma sunanka me? Bawa. To kamar annabi yana so ya ce mana ne dai sai dai fa ku yi haƙuri, ba za ku iya biyan su ba, sai dai ku yi abin da kuke iyawa. Wani mutum ya ɗauko mahaifiyarsa daga Iraki a kafaɗarsa a gadon bayansa, ƙasa ya ƙasa ya kawo ta Maka aikin haji a gadon bayansa. Ya zo duk wahalar da ake a aikin haji, wanda kai da kanka ma da ƙyar kake iya taka, amma shi goya mahaifiyarsa yake yana yi da ita, da ita ya Arfa, da ita ya tafiya zuwa Mina, ya yi kwanan Muzdalifa, ya yi ɗawaful ifada, sai da ya gama komai a gefe sai ya ga wani ana zuwa ana gaishe shi. Sai tambaya ya ce wancan wane ne? Sai aka ce ai Abdullahi dan Umar kenan, sahaban annabi ne, dan sahaban annabi. Mutane suna zuwa ne suna gaishe shi, su ne masa tambayoyi akan addini. Sai ja jiki ya je ya gaida Abdullahi dan Umar, sai ce kaga mahaifiyata can tun daga Iraki na goyo ta a gadon baya, na zo da ita aikin haji, duk wahalar nan da ake ta aikin haji a baya na ta yi. Ya ce dan Allah na biya ta haƙƙinta da Allah ya ce in bata. Sai Abdullahi dan Umar ya ce ko numfashi ɗaya na naƙuda baka biya ta ba. Abin nufi ka yi haƙuri, ba za ka iya biya ba, sai dai ka yi abin da kake iyawa. To yana daga cikin abin da za mu iya, duk abin da iyayenmu suka yi mana kar mu nuna musu mun gaji, kar mu nuna musu mun ƙosa. Su ce kawo, yi haƙuri, bayar, an san za ka ji ba daɗi, ai ibada kenan. Su ce bari, bari, an san za ka ji ba daɗi ko kana so, ai ibadar kenan. Ubangiji ya ce in ma ya baluganna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. In ɗayansu ya kai girma tare da kai, ma'ana Allah ya ƙaddara iyayenka suka yi tsawon rai suka girma tare da kai, to ka sani mutum in ya girma shekaru suka yi shekaru yaro yake komawa, ba bambanci. Ba ka ganin yaro ana ɗaukarsa, tsoho ma in ya tsufa sai dai a ɗauke shi. Ba ka ganin yaro ana masa tsarki, tsoho in ya tsufa shi ma sai dai a yi mai tsarki. Ba ka ganin yaro baya iya tsayawa, tsoho ma in ya tsufa ba zai iya tsayawa ba. To duk irin wannan ɗawainiyar ta yarinta sun taɓa maka irinta, su ma an suka girma karama. Lokacin da mahaifiyarka za ka yi mata fitsari, haka za ta zo da jin daɗi ta wanke ma, murna ma take yi. Kana mura, majina tana ƙyanƙyamin majinar kanta, amma taka ba ta ƙyanƙyami. Sai ta sa bakinta a hancinka ta zuƙo majinarka don ta zubar, kai kai numfashi mai kyau. Amma fa ita tata majinar da za ta fitar da ita ba za ta iya sha ba, amma ta sha taka. Ita idan ta je yin tsarki ƙyanƙyamin nata take, amma naka ba ta ƙyanƙyami. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ce idan ka girma tare da su, duk abin da za su yi kar ka nuna ka gaji, kar ka nuna ka ƙosa, daidai da kalmar baka da za ta nuna gajiyawarka wajen hidima gare su kar ka yi. To ina kuma ka a ce ka dake su, ina ga ka zage su, ina ga kai musayin yawu da su. Wannan shine mafi girman sabo da za ka yi wa Allah cikin haƙƙin iyayenka. Amma a yau akwai ƴaƴan da suke zagin iyayensu, akwai ƴaƴan da suke dukan iyayensu. To ina albarka? Wallahi ba za a taɓa albarka. Kawo kalmar a matsayin masdari ihsanan, an gane ko? Ku yi iya abin da kuke iyawa gare su ta fuskar kyautatawa, ta fuskar girmamawa. To kuma da aka ce ihsan, kyautatawa, abin nufi duk abin da za ka yi wa iyaye banda bauta. Abin da sunansa bauta ba a yi wa kowa sai Allah. Iyaye duk abin da za a yi musu sai dai a kira shi da suna kyautatawa, ba bauta ba, kuma ba za a yi musu bautar ba. Amma sau da dama za mu ji a kalmomin Hausa akan ce an yi bautar ƙasa. A'a, sai dai bautar Allah, sai dai hidimar ƙasa. An bauta wa miji, a'a, ba a bauta wa miji, sai dai a yi biyayya ga miji. An gane ko?
Bautar iyaye, ba a bauta wa iyaye sai dai mai biyayya ga iyaye. To waɗannan kalmomin dole sai mun kula da su. In dai abu sunansa bauta, to haƙƙi ne na Allah, ba a yi wa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce wa zil qurba, haka dangi makusanta. Duk wani ɗan adam Allah ya yi shi da ‘yan uwa, ya yi shi da dangi, kuma ‘yan uwan nan suna da haƙƙi na tare da kai. Wata hikimar Allah, ɗan adam shi ke zaɓar abokai, amma dangi Allah ne yake zaɓa masa.
Na.
Amma sau da dama za ka ga mun fi kula da abokanmu sama da me? Danginmu. Abokanka kai kake da zaɓin wane ya zama abokinka, in baka ga dama ba ba zai zama ba, sai ku raba hanya. Amma wane ya zama wanka, ya zama ƙaninka, ba zaɓinka ba ne, Allah ne ya zaɓa ma.
Na.
To me yasa ka fifita zaɓinka kan zaɓin Allah? Me yasa ka fi kula da abin da ka zaɓar wa kanka sama da wanda Allah ya zaɓan maka? Kuma ɗan adam ba zai taɓa rayuwa shi kaɗai ba. Ɗan adam ɗan dangi ne, dole ne a samu uwa, dole ne a samu uba, kuma waɗannan ɓangarorin kowa yana da ƴan uwa, kowa yana da dangi. Dangin mahaifiyarka danginka ne, dangin mahaifinka danginka ne. Da haka lalle a kula da dangin uwa, a kula da dangin uba, a kula da dukkanin wani mai alaƙa da kai ta jini. Allah ne ya zaɓa maka shi, ya zaɓa masa kai, ba dan kuna so ba, dan wata hikima tasa subhanahu wata'ala. Wajen kyautatawa dangi, ana kyautatawa kowa ne gwargwadon alaƙarka da shi. An gane ko? Wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ya fi wanda kuke uba ɗaya kaɗai, ko wanda kuke uwa ɗaya kaɗai. Wanda kuke uwa ɗaya ya fi wanda kuke uba ɗaya. An gane ko?
Na.
To haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi mu. Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Cikin ikon Allah ya halicci ɗan adam daga ruwan mani, kuma ya sanya masa dangi, ya sanya masa sarkai. Ubangiji ya ce lallai Allah mai iko ne. A nan Allah ya dunkule mana danginmu, bai yi mana fashin baki ba. Amma a wata ayar cikin suratul Nisa ya ce wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ubangiji ya ce wal yatama, kuma ku kyautata wa marayu. Jam'i ne na al yatim. Yatim wanda mahaifinsa ya rasu bai balaga ba. Idan mutum mahaifinsa ya rasu bayan ya balaga, to ba a ce da shi maraya.
Na.
Manzo Allah ya ce la yutma ba'dal buluk, ba maraici bayan balaga. Kuma malamai suka ce in uwa ce ta mutu uba bai mutu ba, nan ma ɗa ba maraya ba ne.
Na.
Kenan maraicin ɗawainiyar kuɗi ne maraici. Shi uba shi ke ɗawainiyar kuɗi, to in babu shi ɗa ya zama maraya. Domin ita uwa ko da ita ɗawainiyar kuɗi ba nata ba ne, ba a ɗora mata ba, in ta yi kyautatawa ce, amma asali ba haƙƙinta ba ne ba. Ɗaya kenan. Sannan ita uwa ko da a ce tana nan, idan akwai wata matsala ta faru tsakaninta da mijinta, misali an kai ga rabuwa, tana da damar ta ce duk abin da za ta yi wa ɗan ba za ta yi masa kyauta ba sai an biya ta.
Na.
Ko kuma uban ya mutu, ɗan yana da kuɗi, ta ce to duk abin da zan maka daga kuɗinka za a biya ni. Ko tsarkin kashi ta yi wa ɗan, tana da dama ta ce a rubuta cek a biya ta kuɗinta.
Na.
Tana da damar haka. To haka ne idan ɗan yana da dangin uba waɗanda suke masu kula, to uwa tana da damar ta ce ba za ta yi komai kyauta ba sai an biya ta. To idan muka lura da kyau sai muga ashe kenan ɗawainiyar kuɗi gaba ɗaya akan uba take, da ransa ko bayan ransa.
Na.
To idan haka ne rashin uba shine maraici. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce a kula da marayu, ana nufin ƴaƴan da suka rasa iyayensu maza kafin su balaga. Da yawa za mu ga almajirai akan titi sai ka ji suna cewa a taimake su, su marayu ne. Kaga mutum gandan gandan da furfurarsa kamar jinjirin samuda, wai shi marayan Allah ne.
Ba da lada.
Ma'ana yana neman a tausaya masa, da haka sai ya ɗauki kansa sai ya jefa cikin marayu. To kai ba maraya ba ne. Rauni na rashin abin hannu ko rashin lafiya baya mai da mutum maraya. A'a, maraici shine rashin uba kafin a balaga. To da haka marayu addinin musulunci yayi umarni da a kyautata musu. Yana daga cikin hanyar da ake samun ladan Ubangiji, ake samun shiga aljanna cikin sauri, shine kula da marayu. Kuma kula da maraya yana ja kai ma in ka bar duniya ‘ya'yanka ba za su wulaƙanta ba. In dai ka kula da marayun da suka gabace ka, ma'ana na waɗanda suka mutu kafin ka, to kai ma bayan ka sai Allah ya kula da naka marayu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatai. Ni da mai kula da maraya a aljanna haka za mu kasance, ma'ana makota ne kusa da kusa. To Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu cin dukiyar marayu. Idan an mutu an ban mana su da dukiya, to mu kula musu da dukiyarsu, mu riƙe amana. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda. Ubangiji madaukakin sarki ce wala yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ubangiji ya ce wal masakina, kuma ku kyautatawa miskinai. In an ce miskini ana nufin mai ƙaramin ƙarfi, mutumin da yana da sana'a ba zaune gari banza ba, amma sai dai Allah ya kaddara abin da yake samu na sana'ar baya iya biya masa buƙata. Mu ɗauka kullum yana buƙatar ₦1,000 don rayuwarsa ta tsaya, to amma sai ya zama in yi aiki ko albashinsa gaba ɗaya in ka lissafa a wata abin da yake kamawa kullum 800 800 yake samu. To kaga 800 ba za ta ishe shi ba, sai dai a ci da haƙuri. To irin waɗannan su ake kira da suna miskinai, su ake taimakawa a matakin farko. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Jirgin ruwa na miskinai ne da suke aikin kwadago a cikin teku na ɗaukan mutane. Kaga kenan ya nuna miskini yana aiki, ba wai zaune gari banza ba ne ba. Da yawa akwai mutanen da ba sa sana'a kuma suna zaune suna kiran kansu miskinai. A'a, miskini yana aiki. Shi yasa manzo Allah ya ce laysal miskinu bihadha tawwa, masu roƙon mutane ba su ne miskinai ba. Allazi tarudduhu luqma aw luqmatayn, wanda in ka bashi loma ɗaya ko biyu zai ja ya baka waje. A'a, wannan ba shine miskini ba. Sai manzo Allah ya ce walakinnal miskin allazi la yajidu ginan yughnihi. Miskini shine wanda bai da abin da yake isarsa bukatun yau da kullum. Wala yutafattanu lahu fa yutasaddaqu alaihi. Wani lokaci zaka gan shi tsaf tsaf ma ba za ka gane yana cikin buƙata ba, ballantana ka ɗau sadaka ka bashi. Ashe kenan yagewar riga ba ita ce miskinanci ba, rashin wanka dukun dukun ba shine miskinanci ba. Kenan duk abin da shari'a ta ce ayi kaza ga miskini, muna da buƙatar mu sa ido mu kula mu gane menene miskina. Yanzu akwai mutumin da kawai da an ce a ciyar da miskinai, da ya fita ya ga wani mai ɗan riga ya gaggiya shine miskini sai ya bashi. Zai iya yiwa yagewar rigarsa ta miskinancin ce, amma zai iya yiwa shaƙatawa ce, zai iya yiwa matsolanci ne, yana da kuɗin ne baya so ya ci, baya so a gane yana da su. Wannan dai yana iya faruwa. To ballantana kuma nakasar halitta, nakasar halitta ba ita ce miskinanci ba, amma zai iya yiwa su haɗu. Zai iya yiwa a samu wani makaho ne kuma duk da haka talaka, zai iya yiwa a samu wani gurgu ne kuma duk da haka talaka. Amma ba sharaɗi ba ne ba fa duk gurgu talaka ne, ba sharaɗi ba ne ba fa duk makaho talaka ne. Mu kula da wannan. Shine a wani abin dariya ake cewa wai kuturu da makaho sun yi cacan baki. Wai kuturu ya ce mu a ƙur'ani ma akwai sunan mu. Aka ce to ya sunan naku? Ya ce wal masakina. Sai makaho ya ce to wala qad mannanna ta uban waye?
Ba da lada. Yawwa, ba da lada.
Wai ai mannanna ita ma an manne ido kenan. To kaga wannan wasa ne da Qur'ani, ba haka ake nufi ba. Da haka Ubangiji dai ya ce a kula da miskinai masu ƙaramin ƙarfi, talakawa waɗanda ba su samun biyan buƙatar rayuwa kullum da kullum. An gane ko? Sannan Allah ya ce a dunkule wa qulu nasi husnan, ku rinka gaya wa mutane kyawawan zance. Mafi kyawun zancen da zaka gaya wa mutane shine ka ce musu Allah ya ce, annabi ya ce, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, wa'azi kenan. Domin Allah ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda yafi daɗin zance sama da wanda yake kiran mutane zuwa ga Allah, wa amila salihan kuma shi ma ya tsayi da aiki na ƙwarai. Ashe kenan zance mai daɗi ba shine in gaya maka abin da kake so ka ji za ka yi dariya ba ko haka yi dariya ba, wannan ba shine zance mai daɗi ba. Amma da yawan mutane sun ɗauka zance mai daɗi abin da zai faranta min rai, wanda zan tuntsire da dariya in an gaya min, ba haka ba ne. A'a, abin da zai sa in gyara alaƙata da Allah shine zance mai daɗi, ko da yayi min daɗi ko bai min daɗi ba, ko da da aka faɗa na ji daɗi na yi dariya, ko kuma da aka faɗa zuciyata ta hasala na ji ɓacin rai. Domin a ɗabi'a ta ɗan adam in dai ka gaya masa laifinsa, ko da shi kake ko ba da shi kake ba, sai ya ji me ba daɗi. Shi yasa Bahaushe ya ce gaskiya ba ta daɗi ko. Sannan a ɗabi'a irin ta ɗan adam, duk lokacin da zaka ce masa yi sadaka, ai fita kuɗi ce, ɗan adam baya son fita kuɗi. To amma tare da baya son fita kuɗin, fitar sun kuma a gare shi ta hanyar alheri shine me? Shine abu mai kyau.
To da mu fahimci wa qulu lin nasi husna ba ana nufin mu gaya mutane abin da suke so ba, wanda za su yabe mu, wanda za su yi dariya. Ita gaskiya ba haka take ba. Ita gaskiya aka san haka ce. Zai iya yiwa ka gaya wa mutum gaskiya ta ɓata masa rai, ƙila ma ya ji haushinka, amma kuma wannan ita ce magana mai daɗi inda a ce mai fahimta ne shi. Misalin yadda za mu fahimta shine kamar magani ga mara lafiya. Magani bai da daɗi ga mara lafiya, amma kuma shansa shine me? Shine alheri, shine lafiya. Shi yasa mutum zaka ga in yana cin abu ya turbine fuska, sai a ce kamar mai shan magani, saboda a ɗabi'an magani shansa ba da daɗi, amma kuma a cikin shan ne duk da ba daɗin ake samun waraka. To haka gaskiya ke, haka gaskiya take. Gaskiya ɗaci gare ta. Ubangiji yana umartar mu da mu gaya wa kanmu gaskiya. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ubangiji ya rantse da zamani ya ce lallai ‘yan adam suna cikin asara, sai dai wanda suka yi imani, suka yi aiki nagari, suka gaya wa junansu gaskiya, kuma suka yi wa junansu wasici da haƙuri. Ma'ana mu rinka gaya wa junanmu bin Allah fa sai da haƙuri, a daure, a daure, kar a sike, kar a gajiya. To shine ma'anar wa qulu nasi husnan, ku gaya wa mutane zance mai matuƙar kyau. Kalmar ihsanan da kalmar husnan duk da suka zo a cikin wannan aya masdarai ne. Ihsanan a can wajen wabil walidaini ihsanan, amma nan wa qulu nasi husnan, duk a cikin aya ɗaya, amma dai duk masdari ne. Ya nuna kalmar alhusnu takan iya zuwa a masdari da ma'anar if'alan ko kuma a wazani da ma'anar fu'ulan. Wa qulu nasi husnan ko wa qulu nasi ihsanan, duk ma'anar ɗaya ce. Wa bil walidaini husnan ko wa bil walidaini ihsanan, duk ma'anar ɗaya ce. To amma saboda shi Qur'ani zance ne na Allah kuma akwai hikima, ba a yawan maimai a cikinsa. Idan kana yawaita maimaita kalma a cikin zance, to komin daɗin kalmar a ɗabi'ar ɗan adam sai ya ji ta dame shi. An gane ko? Sai ka ji ta dame shi, saboda ɗan adam idan abu ya cika maimaituwa ƙosawa yake da shi. Shi yasa akwai wani mai turanci, amma duk kalmar turanci sai ya sa "I mean, I mean", to sai ya zama Mr. I mean, I mean, aka sa masa suna da ita. An gane ko? Ko kuma Mr. Okay Okay, duk kalma sai ya ce "okay", to sai ya zama an sa masa suna. To zance na fasaha ba a yawan maimaita kalma a cikinsa. Shi yasa zaka ga Qur'ani idan ya faɗi wannan kalmar, in zai sake maimaita ta sai ya nemo wata irin ta ba ita ba sai ya faɗa. Na farko dan kar a kosa, na biyu dan fasaha ta tabbata, na uku dan kai mai sauraron a ƙara maka jarin kalmomi a larabci. Domin yana daga cikin abin da ke sa mutum ya goge a yare, ya zama yana da cikakken guzuri na vocabularies. Kalmomin da ka sani na yaran suna da yawa. Kalma ɗaya za ka iya kawo irinta daban-daban masu yawa. To Ƙur'ani yana da wannan. Da haka a can sai aka ce wa bil walidaini ihsanan, a nan kuma sai aka ce wa qulu lin nasi husnan. To abin da ake nufi dai mu gaya wa mutane zance mai kyau, wanda shine mafi kyawun zance, ka gaya wa mutane Allah ya ce, annabi ya ce, kai musu nasiha, kai musu wa'azi. Ubangiji ya ce wa aqimus salata, ku tsai da sallah. To idan muka lura da kyau, a tsakiya Allah madaukakin sarki bayan yayi maganar tauhidi sai ya koma magana akan mu'amalar mutum da mutum. Haƙƙin ɗan adam ba ƙarami ba ne a shari'ar musulunci. Haƙƙin ɗan adam yana sa ka shiga wuta ko da ka tsare haƙƙin Allah. Yanzu wani takamarsa ai shi baya shirka, takamarsa tsakaninsa da Allah ba matsala, to amma tsakaninsa da mutane akwai matsala. To wannan har yanzu na zame maka alaƙaƙai da zaka iya shiga wuta sanadiyarsa. Da haka ya ƴan uwa, mu kula da haƙƙin junanmu, haƙƙin maƙoci akan maƙoci, haƙƙin iyaye akan ɗa, haƙƙin ƴaƴa akan iyaye, haƙƙin abokin zama, haƙƙin abokin tafiya. Kar ka yadda ka zama mai cutar da mutane. Cutar da mutane yana iya saka ka shiga wuta. An gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata mata ta mutu, amma tana da himmar sallah, himmar azumi, duk azumin Litinin da Alhamis ba ta fashi, duk dare sai ta tashi ta yi ƙiyamun laili, amma ba ta zama lafiya da makotanta. Manzo Allah sau uku ya ce hiya finnari, hiya finnari, hiya finnari, tana wuta, tana wuta, tana wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, an wuce da wata gawa, sahabbai suka ce madalla, ya ce dan aljanna ne. Aka wuce da wata gawa suka ce tir, ya ce dan wuta ne. Abin nufi bakin mutane na gari In suka taru suka ce alawadaranka, to alawadaran ne har a wajen Allah. Kuma komin sallarka, komin azuminka, komin ibadarka. Da haka abin da musulunci yake nuna mana, bayan mun sauke nauyin haƙƙin Allah, to kuma mu ƙoƙarin sauke nauyin haƙƙin junanmu. Kada maƙoci ya cutar da maƙocinsa, kada iyaye su watsar da ƴaƴayensu, kada ƴaƴa su watsar da iyayensu. Duk wani wanda ka san yana da haƙƙi a kanka, to kai ƙoƙarin saukewa. A nan Allah ya gabatar da haƙƙin mutane akan haƙƙinsa na ibada ta zahiri, ita ce sallah. Domin sai da ya ce wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wa dhil qurba wal yatama wal masakini wa qulu lin nasi husnan, sannan ya ce wa aqimus sala. Abinda ake so a nuna maka, ka sani haƙƙin mutane bai gaza ba sallah wajen taimakonka da wajen sadaka da Allah subhanahu wataala. Ubangiji ya ce wa aqimus salata, kuma ku tsai da sallah, wa atu zakata, kuke ba da zakka. Thumma tawallaitum, amma sannan daga baya sai kuka juya, illa qalilan minkum, sai an kaɗan daga cikin ku, wa antum mu'riduna, kuna masu bijirewa. Ma'ana Allah yana so ya nuna mana Banu Isra'il da muka ce su yi wannan abubuwan ba su yi ba, to ku kuma sai ku yi. Idan kuma kuka ƙi kamar yadda suka ƙi, to da ku da su kun zama ɗaya kenan. A ƙarshen aya Allah ya ce thumma tawallaitum, sai kuka juya baya. Sannan ya ce wa antum mu'riduna, kuna masu bijirewa. A larabci akwai al-i'rad, akwai at-tawalli. Wasu malaman suka ce duk ma'anar ɗaya ne. Al-i'radu shine dai at-tawalli, ka bijire ka juya baya, ko ka juya baya ka bijire, suka ce duk ɗaya ne. Kamar yadda na faɗa ne, kawai Allah ya caccanja kalmomin ne domin fasaha, don kuma ya ƙara mana guzuri na kalmomin larabci. Inda ba haka ba, ayar za ta iya kasancewa thumma tawallaitum min illa qalilan minkum wa antum mutawalluna, amma sai aka ce wa antum mu'riduna. To amma wasu malaman suka ce a'a, at-tawalli shay wal i'radu shay'un akhar, akwai bambanci. Suka ce at-tawalli shine juyawa da jiki, amma al-i'radu juyawa da zuciya. Idan jikin mutum ya ƙi karɓa abu sai ya juya masa. Idan zuciya ta ƙi karɓa, ita ma sai ta juya. To juyawar jiki shine at-tawalli, amma juyawar zuciya shine al-i'rad. An gane ko? Shine Allah ya ce fa'arid amman tawalla an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furuta. Fa'arid anhum wantazir innahum muntazirun. Sai Allah ya ce wa idza akhadna mithaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna yayin da muka dairike alƙawarinku. To a nan ana magana da al'ummar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. An gaya musu labarin abin da ya shuɗe, yanzu kuma magana ta dawo kansu. An gaya musu alƙawarin da aka yi da Yahudawa, yanzu kuma ana gaya musu nasu alƙawarin. Shine Allah ya ce wa idh akhadna mithaqakum, ku tuna yayin da muka yi alƙawari da ku, la tasfikuna dima'akum, cewa ba za ku zubar da jinin junanku ba. Waɗansu malaman sun ce a'a, ci gaba ne game da abin da aka gaya wa Yahudawa na alƙawari, don haka har yanzu dai da Yahudawan ake. Ma'ana cikin abin da Allah ya ce da Yahudawa bayan La ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan har zuwa ƙarshe. To kuma akwai wannan bayanin ciko ne na wancan. To kaga idan mun ɗauka duka da Yahudawa ake, za mu ga kenan a ayar da ta gabata kenan su ma Yahudawa a addinin su akwai sallah, wa aqimus salata, kuma a addinin su akwai zakka, wa atu zakata. An gane ko? Ko shakka babu idan ka bibiyi ayoyin Alkur'ani zaka ga cewa addinin Annabi Musa akwai sallah. Kafin zuwan Annabi Musa ma addinan annabawan da suka shuɗe akwai sallah. Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ya gabaci Annabi Musa, amma Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Haka addinin sa shi ma akwai sallah, akwai zakka. Haka addinin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim nesa ba kusa ba gaba yake da zamanin Annabi Musa. To shi ma kuma ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. To ce dai duk da an ce suna sallah, mu ma an ce mu yi sallah, ba yana nufin sallar su iri ɗaya da tamu bace. Duk da an ce suna zakka ko su yi zakka, mu ma an ce mu yi zakka, ba ana nufin zakkan mu iri ɗaya bace. Sunan ne iri ɗaya, amma kowa tsarin tasa daban, tsarin tasa ya danganci al'ummarsa, ya danganci kuma zamaninsa. To da haka Allah dai ya sake cewa da su la tasfikuna dima'akum, kada ku zubar da jinin junanku, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku fitar da kawukanku daga gidajenku, thumma aqarartum, sannan kuka yadda da haka, wa antum tashhaduna, kuma ku ne shaida. To a nan Allah madaukakin sarki ya ce kar ku zubar da jinananku. Shin mutum yakan zubar da jinin kansa ne? Kar ku fitar da kawukanku daga gidajenku. Shin mutum yana fitar da kansa ne daga gidan kansa? Sai wasu malamai suka ce a abin da Allah madaukakin sarki yake nufi a nan, kar ku zubar da jinin ƴan uwanku, kar ku fitar da ƴan uwanku daga gidajensu. Domin shi mutum duk abin da yawa kan ɗan uwansa kamar kansa yawa, domin sakamakon kansa zai ƙare. Shi yasa Bahaushe yake cewa yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Kuma a Larabci ma haka ne, Larabawa sukan ce kayi kaza ga ɗan kanka, ana nufin ga ɗan uwanka. Ka kashe kanka in ka kashe ɗan uwanka, ka zalunci kanka in ka zalunci ɗan uwanka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wala talmizu anfusakum, kada ku muzantawa kanku, ana nufin kar ku muzantawa ƴan uwanku. Kuma ya ce walaula iz sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, ay bi ikhwanihim khairan. Da haka idan kai wa ɗan uwanka abu, kanka kaiwa, inna alkhairi ne ko akasin haka. To abin da yasa Allah madaukakin sarki yake jan kunnen Yahudawa game da wannan, su a Attaura an hana ba Yahude ya faɗa da ɗan uwansa ba Yahude, an hana ba Yahude ya kori ɗan uwansa ba Yahude daga gidansa. To sai aka yi wani rashin sa'a, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, akwai ƙabilun Yahudawa guda uku, Banu Quraiza, Banu Nadir, Banu Qainuqa. Banu Quraiza da Banu Nadir suna ƙawance da ƙabilar Ausu 'yan Madina. Su kuma a Madina 'yan asalin garin nau'i biyu ne na Larabawa, akwai Ausu akwai Khazraj. Su kuma Yahudawa sai suka zo da ƙabilunsu uku a garin. To tsakanin Ausu da Khazraj 'yan asalin garin Madina akwai faɗa tun na asali irin na lokacin jahiliya. To Yahudawan Banu Nadir da Banu Quraiza da suka zo sai suka goyi bayan Ausu, suka yi irin abin da ake cewa da suna alhilf, shine ƙawance. Domin mutanen da saboda yaƙi da ke gudana tsakanin ƙabilu, to akan yi ƙawance na ƙabila, a ce ƙabila wance ƙawar ƙabila wance ce. Ƙabila mai rauni sai ta samu babbar ƙabila sai su yi ƙawance, saboda in ƙaramar ƙabila ta zauna ita kaɗai, to manyan ƙabilu sai su zo su yaƙe ta, su karkashe ta, su mai da 'ya'yanta bayi, su ƙwace dukiyarta. To shine sai ƙananan ƙabilu sukan je su haɗa kai da manyan ƙabilu a yi ƙawance. Shi wannan ƙawancen abin da yake nufi, duk abin da ya shafe ni ya shafe ka. Idan wani yana faɗa da ni zaka taya ni, idan wani ya ci dukiyata zaka taya ni mu ƙwato, kai ma in ana yi da kai zan taya ka. Idan biyan wani haraji ko diya ya kama ka, to zan taya ka mu biya, ni ma in ya kama ni zaka taya ni mu biya. To sai zama ƙabila biyu daga cikin ƙabilun Yahudawa sun haɗa kai da ɗaya daga cikin ƙabilun mutanen Madina. Ita ɗaya ƙabila kuma ta Yahudawa ita ce Banu Qainuqa'a, sai suka haɗa kai da Khazraj. To sai zama su ƙabilar Ausu da Khazraj suna yaƙi. To idan za su yi yaƙi sai ƙabilun Yahudawa guda biyu sai su zo su goyi bayansu. Ita kuma waccan ƙabila ta mutanen Madina ta ƙabilar Khazraj in za ta yi yaƙi sai ɗaya ƙabilar Yahudawa ta zo ta goyi bayanta. To idan aka gama gwabza yaƙin sai ka ga Ba Yahude ya kashe ɗan uwansa ba Yahude, amma ba direct ba, indirect. Ya zo ya taimaki waccan ƙabilar tasa, a garin taimakonta ya kashe ‘yan uwansa Yahudawa. Waccan ma sai ka samu ta yi haka. Kuma a ƙarshe idan wutar yaƙin talafa, in an zo za a fanshi fursunonin yaƙi, sai ka ga ba Yahude na nan ya sa kuɗi yana fanso ba Yahude ɗan uwansa a can a matsayin fursunan yaƙi. Alhalin Attaura ta ce musu kar su kashe junansu, kar su ci dukiyar juna, kar su fitar da juna daga gidajensu. To amma sai zama suna saba umarnin Attaura a fakaice ta ƙarƙashin ƙasa. To shine Allah yake aibata musu a nan, yana gaya musu mun yi alƙawari da ku, la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jinin junanku, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku fitar da kawukanku daga gidajenku. Thumma aqarartum, kuma ku shaida ne akan haka, kun tabbatar da wannan alƙawarin an yi domin akwai shi a cikin Attaura kuma kun karanta. Wa antum tashhaduna, kuma ku shaida ne. Ubangiji ya ce thumma antum haula'i, amma sai gashi ku ɗin nan, yana nufin Yahudawa, taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawukanku, ma'ana kuna kashe ƴan uwanku. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuna fitar da ɓangare daga cikin ku daga gidajenku. Tazaharuna alaihim, kuna taimakon makiya akan su, bil ismi, ta hanyar sabo, wal udwani, da ƙetare iyaka. Wa in ya'tukum usara, amma idan suka zo muku a matsayin fursunonin yaƙi, tufaduhum, sai kuma ku sa kuɗi ku fanso su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin asali fitarwar ma haramun ce akan ku. An gane ko? Sai Allah ya ce afa tu'minuna bi ba'dil kitabi, yanzu kwa ke yin imani da sashin littafi shine at-Taura, wa takfuruna bi ba'din, kuma ku rinka kafircewa shashi. To a nan menene shashin da suka yi imani, menene shashin da suka kafircewa? Aya abu huɗu ta ce su yi, amma sai suka yi shashi suka bar shashi. To a nan ma wani sai ya ɗauka shashin kaso 50 ake nufi suka aikata, shashin da suka kafircewa kaso 50 ne. To a ƙa'ida idan aka ce kai abu 100 ko aka baka aiki a cikin maki 100 sai ka ci 50, ba za a zarge ka ba. Wannan haka yake a shari'ar Allah, kuma haka yake hatta a shari'ar masu hankali. Mutumin da ka ba shi umarni 100 sai ya yi 50 ya bar 50, ba abin zargi ba ne a wajenka, ko da ba za ka yabe shi ba, amma ya fi ƙarfin zargi. Yanzu ba kwa ganin a makaranta a maki 100 in ɗalibi ya ci 40 ma ya yi me? Ya yi pass. In ya kai 50 kuwa ba za ka yi masa dariya ba. To haka ka'idar Allah take. To amma gashi a nan Allah zai zargi Yahudawa. To wannan sai ya nuna mana ashe ba'ad ɗin da aka ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, yanzu ya za ku yi imani da shashi ku kafircewa shashi? To ba 50 suka aikata suka bar 50 ba, domin ga zargi ya biyo baya da domin inda 50 suka yi suka bar 50 to ba za a zarge su ba. Domin ko a lahira duk wanda ya je da maki 50 cikin 100, abin nufi ya je da lada 50 zunubi 50, ɗan aljanna ne. Allah baya sa wanda ladansa 50 zunubinsa 50 a wuta. Duk mutumin da kaga Allah ya sa shi a wuta a lahira, to zunubinsa ya ɗari ladansa. Ya je da zunubi 51 lada 49 ko ƙasa da haka. Domin Allah ya ce wa akharuna atarafu bi zunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, sai ce asallahu ay yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Akwai bayin da za su zo mana sun yadda da laifinsu, domin sun yi zunubi 50 lada 50, za mu yafe musu, ba za mu sa su a wuta ba. To sai dai malamai suka ce su ne ‘yan tozalla a rafi, su ba za su shiga aljanna ta farar ɗaya ba, sai an ɗan yi delayin ɗinsu, an ɗora su a katanga tsakanin aljanna da wuta, a juyar da su su ga wuta, sai su ce Allah kar ka samu a can. Wa idza surifat absaruhum tilqa ashabin nari qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi adh-dhalimin. To sannan daga baya kuma sai a juyo fuskar su su kalli aljanna, su ga yadda ake holewa a aljanna, sai su ce ka ina ma. Sai Allah ya ce to da kun yi alherin da ya fi 50 farar ɗaya can zan sa ku, kuma Allah ya so ku, da kun yi sharrin ma 51 can za ku shiga. Sai sun gama tsurewa sai a ce to ku zo ku shiga aljanna.
Ba da lada.
To da haka ƴan Banu Isra'ila a nan kada wani ya ɗauka cewa da aka ce a fatu'minuna bi ba'dil kitabi wata ana nufin rabi da rabi ba. Shine malamai suka ce ka duba ayar da kyau, zaka ga abu huɗu Allah ya ce su yi, amma sai suka yi ɗaya suka bar uku. Suka yi ɗaya suka bar uku. Ka karanta daga farko, Allah ya ce la tasfikuna dima'akum, ba ɗaya ba kenan, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqarrtum wa antum tashhadun thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim. Wannan duk kamar Sharhin baya ne, har yanzu dai abu biyu aka faɗa. Tazaharuna alaihim bil ithmi, to shine na ukun, wal udwan, wa in yatukum usara tufaduhum, shine na hudun. Ma'ana an ce da su kar su kashe ƴan uwansu, kar su fitar da su daga gida, kar su taimaki maki akan ɗan uwa, kar kuma in sun ga kuma an kama ɗan uwa ko ina ne, ko kuɗin su za su ƙare, su sa kuɗi su je su fanso shi. Kaga abu hudun kenan. To amma duk a cikin hudun nan ɗaya kaɗai suke yi, wa in yatukum usara tufaduhum. Kawai sai suke sa kuɗi in an kama ƴan uwansu su biya musu kuɗin fansa su karɓo su. Amma su fa suna iya kashe nasu da kansu, suna iya korarsu daga gida su da kansu, suna iya taimakon makiya akan ƴan uwansu. Sun karya uku, sun yi ɗaya. To yanzu dan Allah wannan sun cancanci zargi ko ba su cancanta ba? To ba wai Banu Isra'ilawa kaɗai ba, ko kai a yau kake wannan katobarar, a cikin umarni huɗu na Allah ka bi ɗaya ka bar uku, ka cancanci zargi. Shi yasa a ƙarshe sai Allah ya ce to ba su ba ma, duk me yin irin haka ƙarshensa ba zai kyau ba. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba komai ne sakamakon mai irin wannan aikin ba daga cikin ku. Cikin kuɗin nan ya shafi Yahudawa, ya shafi mu musulmi. In dai Allah zai ce kai uku, kai huɗu, kai ɗaya ka bar uku, to duk mai yin haka Ubangiji ya ce ba komai ne sakamakonsa ba illa khizyun fil hayatid dunya, sai yayi ta kunyata a duniya, bukatarsa ba za ta rinka biya ba a duniya. Duk abin da ya shirya a duniya sai Allah ya tankwaban masa, sai Allah ya wargaza masa. Ashe kenan tun daga duniya in kana so kai nasara sai ka bi Allah, kuma aƙalla sai bin Allahnka ya zama daidai da saɓanka, aƙalla kenan 50-50. Shine abin da ake cewa muna bara muna karuwa ko ta sadaka yalla, taɓa kiɗi taɓa karatu kenan, a rinka daidai da daidai. Amma wani zaka ga kiɗin yake yi kwata-kwata baya karatun, wani zaka ga karuwancin yake kaɗai baya bara. An gane ko? Saɓan kawai yake baya alherin, ko kuma percentage na alherin yayi ƙasa ƙwarai in ka haɗa da sharrin da yake aikatawa. To sannan ka ce buƙatar ka za ta biya a duniya, wallahi ba za ka ga da kyau ba. Larabawa suka ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a, duk wanda ya aikata abin da yake so sai ya ga abin da baya so. Duk wanda ya hau dokin son zuciya zai kai shi me? Zai kai shi garin da na sani. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba komai ne sakamakon mai aikata irin haka ba daga cikin ku illa khizyun fil hayatid dunya, face kunyata da tabewa tun daga nan duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, kuma a lahira za mu mai da shi zuwa ga mafi tsananin azaba. Ma'ana da ma abin zai kare a duniya to da da sauƙi, to amma a duniya ka daku, a lahira kuma ka fi dakuwa. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, da dai Allah ba marabkani ba ne gaburan abin da kuke aikatawa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ba da lada.